Assalamu alaikum, gaisuwa irin ta addinin Musulunci, da fatan kowa na nan cikin ƙoshin lafiya. Akwai wata shahararriyar waƙa da muka gabatar da Harisu Yaron Goga na cikin shirin Kwana ta Kwana Daɗin Kowa. To, waƙan nan ta yi kyau sosai. Kar ka sake, kar ku sake a baku labari. Da a baka labari gwara ka bayar. Waƙan nan ta yi kyau, mai ma'ana ce, don haka kar ku sake, kar ki sake a bar ku a baya wajen kallon wannan shahararriyar waƙa mai suna Darasin Rayuwa. To, ita wannan waƙa ta yi kyau sosai, don haka kar ku sake, kar su sake a ba su labari. Wannan waƙa ta yi kyau sosai tare da Ahmad DZ da Harisu na cikin shirin Daɗin Kowa, su ne suka gabatar da wannan shahararrun waƙoƙi. Za a dinga saka muku su daga 1 zuwa 10: part 1, part 2, part 3, part 4, part 5, part 6, part 7, part 8, part 9, part 10. Yawwa, za ta zama kamar episode episode ne. Ita wannan waƙa ta yi kyau sosai, gashi an yi ta a cikin tsari. Shefati S Adam shine mana wannan shahararriyar waƙa, inda Harisu tare da Diza suka kawo wannan waƙa. Waƙar nan ta yi kyau, ta yi ma'ana, don haka kar ki sake, kar ku sake a baku labari. Da a baku labari gwara ni fa da a ban labari gwara in baka labari gaskiya akan ni ka ban labarin abin da na kalla, gwara ni a ce ni na kalla, ni na baka labari. To, don haka wannan waƙa ta yi kyau sosai. Sunan wannan waƙa Darasin Rayuwa. Yawwa, Darasin Rayuwa ba waƙa ce mai ma'ana, waƙa ta yi kyau, waƙa ta yi yadda ake so, kuma an yi ƙoƙari wajen gabatar da aikin nan nata. Inda ya lokar mata ko shine ya be cameraman ɗin wannan waƙa, Musa Ramos shine ya directing ɗin wannan waƙa. Sai jaruman da suke cikin wannan waƙa, Harisu Daɗin Kowa tare da Ahmad DZ, su ne suka hau kan wannan waƙa sosai. Wanda ya kwasin ɗin waƙan nan, Awwal Nasiri Tsugai, shi ya ba da kaya a wajen waƙan nan, kuma Shebat S Adam shi ya rera wannan waƙa. Sai jaruman da suka hau kanta. Waƙa part 2, yawwa, part 2 ɗinta Usama S Adam, Usama M Adam shine ya hau ya rera wannan waƙa, inda jarumanmu guda biyu suka ƙara hawa wannan waƙar. Yawwa, da Harisu Daɗin Kowa da DZ Ahmad su suka ɗau hau wannan waƙa. Sannan mawaƙin waƙa ta fim ɗin Darasin Rayuwa part 3, Sani Mai Nasibi shine ya hau ya yi wannan waƙa, inda jarumanmu guda biyu Harisu da Ahmad suka hau kan wannan waƙa. Sannan waƙar mu part 3, part 4 ne, eh, part 4, sorry, part 4, Darasin Rayuwa part 4, waƙa Yarima M Alhassan shine ya wannan ɗin waƙa, shine ya rera waƙar, inda jarumanmu guda biyu suka hau kan wannan waƙa. Waƙar nan ta yi ma'ana sosai, ta ba da yadda ake so. Sannan jarumanmu sun yi ƙoƙari wajen gabatar da wannan shahararriyar waƙa mai suna Darasin Rayuwa. Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya shige gaba ya jagora. Ku ci gaba da kallon tashar DZ Hausa TV taku domin jin daɗin kuma soyanmu ana tare iya jin daɗi. Yawwa, mun gode. Sunana Ahmad Diza, jarumi a masana'antar Kannywood. Sannan Ramos Hausa TV su ma za su fara saka Darasin Rayuwa a kwanan nan ba da jimawa ba. Akwai abubuwa sosai da ake yi domin masu kallon mu, domin jin daɗin ku, ana tare iya jin daɗi. Na gode. Gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Allah ka taimaki kowa akan abin da ya sa a gaba. Allah ka ɗaukaka kowa akan abin da yake ya sa shi a gaba. Allah ka zama gata, Allah ka shige gaba, ka ɗaukaka kowa akan abin da ya sa a gaba. Mun gode da kallon tashar DZ Hausa TV. Kana tare da tashar DZ Hausa TV, to muna jin ka. Ƙaramin jarumi kuma babban jarumi, kai ne ƙaramin su kuma kai ne babban su.
Ya haka ne, kuma tunda ake kira na da young celebrity ba. YC guy kenan.
To kaga yanzu kai ma babban celebrity ne. Ƙaramin su, babban su, ko sun so ko da ba sa so, ko ba haka ba, kai musu nisa. To yanzu Harisu, wai waƙoƙin nan da ake yi na zamani, akwai waƙoƙi da ake na soyayya, waƙar fim, wai kai ka taɓa yin wannan waƙa ko a'a kana da shirin za ka yi ne?
Eh, gaskiya akwai wa'inda muka yi, sannan kuma still muna nan muna tsare-tsare za a yi wasu haka insha Allah. Da na soyayya da hip hop ɗin da nanaye duk ana yi, ana tattaɓawa.
Komai da ruwanka kenan. Har dai dama aka ce cikar jarumi, in dai kai ka cika kuma ka amsa sunanka jarumi, ya kamata a ce duk wani role da aka baka ka taka shi yadda ake so, ko ba haka ba?
Gaskiya ne wannan.
To yanzu misali, Ɗan rera mana waƙar da kake yi ta hip hop ɗin mu ji.
Ok. Akwai wasu dai da muka yi haka, kamar akwai wata waƙa suna mai suna akwai Babbar Yarinya, akwai Ba Abin Da Ya Gagara. Shi verse ɗin Ba Abin Da Ya Gagara shine wanda muke ba abin da ya gagara, sannan ba abin da zai gagara, fatan kowa ya ankara, madara ta kuɗi mun tara, ga ƙwara suna sun hallara, mun watsa musu sun tattara, mabukata suke yin jira, amma mu san ba ma jira, har nan ba ta ma sun kira, na faɗa musu ai sai sun jira, yau gare gare muka zo mu gara, kaf cikin su duba babu gara. Yauwa.
To meye verse ɗin wannan waƙar kenan?
Eh, ita wannan ne verse ɗinta na farko kenan. Sannan akwai chorus.
Kamar opening ne ma, to ka sani ba harkar waƙar na sani ba.
A shi wannan opening bane ba, verse Ne. Wannan baiti kenan za a ce. Da Hausa kenan.
To yanzu misali baka waƙa Hausa kenan, ko ta birthday ko ta biki ko ta suna, ko kuma duk wacce ta zo ma kana yi?
Eh, duk wadda ta zo, tunda in da za a ɗan samu haka.
A ɗan yi sallama dai a ce A waƙar nan kamar a 100,000 za a yi ta, a baka ɗarin, kai kuma take yanke za ka yi ko ba kiɗa.
Eh mana. Eh, gaskiya ne.
Kamar dai yanzu kai yadda kai wannan yanzu live haka.
Sannan kuma muna yin ta biki ma, muna yin ta birthday haka da dai sauransu, da ta soyayya, amma ta siyasa in ta kama muna yi.
Komai da ruwanka kenan.
Duk muna yi.
To ka taɓa yin waƙar siyasan ne?
Eh, a 2000 wannan 2019 ɗin nan dai mun yi wata.
Ok, kai kuma ka taɓa yin ta biki?
Eh, ita ma ta biki mun yi ta.
To ka yi ta suna?
A ta suna dai ban yi ta suna ba gaskiya.
Ta birthday fa?
Ta birthday ma mun yi.
To yanzu na ce kai wa tashar DZ ta Hausa TV a yanzu waƙa, za ka iya?
Eh, za a iya yin mata freestyle ma.
To muna jin ka.
Ok. Da nanaye ko kuma da
Ko da me ka ga dama, ɗauki karinka kawai ka ɗora.
Ok. DZ Hausa TV tasha ce mai faɗakarwa. DZ Hausa TV tasha ce mai nishaɗantarwa. DZ Hausa TV tasha ce mai to.
Ka ma yi fa ƙoƙari ma. To ne za a ce in yi kamar wannan ma ai an bani aiki jajir.
Allah.
Allah. Ka san aka ce waƙa baiwa ce, ba kamar fim ba ne ba. Yanzu in ni da kaga na ɓangaren da a ce dai fim ne, a ce mun zan fito a kaza, to fa za a ga rawar, za a ga madarar acting, ko ba haka ba?
Gaskiya ne, haka ne.
To yanzu baka da sako daga masoyanka na Kaduna, a Kaduna?
Na ma ko ina.
Kaduna ma Najeriya ce ma ai ko?
Na ko ina, har ma outside country.
Irin Saudiya, Ethiopia, Niger, Ghana, London, America da duk duniya ma dai ko ina.
Da dai
Anything ake cewa ko ATC, ETC ne, ka san abubuwan ne fa.
Eh, da sauransu ba.
Wani abu zaka tura ga masu ƙaunar ka, masoyanka?
Mu dai har yanzu kuma har kullum muna yi wa masoyanmu fatan alkhairi, kuma da ƙwarin gwiwa da suke bamu na ganin muna yin abubuwan da ya dace, kuma suna supporting, suna yabawa.
Suna liking, suna comment, suna waye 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 ko?
Gaskiya ne, suna yabawa. Don haka ina matuƙar godiya gare ku, da ina muku dai fatan alkhairi haka.
Sosai da sosai.
Sosai da sosai. Sannan kuma a nan zan ɗan yi tallan yin wannan Instagram page ɗina domin masoyana su zo su yi liking, su zo su yi following, kuma su yi liking post ɗina haka, kuma ni ma zan yi follow back insha Allah. Haris D page, a'a, Haris Daɗin Kowa ma kawai. Ko kuma akwai kuma shi ma page ɗina haka, Haris D page, ni ma nan ma ina invited ɗinku, ko kuma ku sa a shi page ɗin nawa, main page ɗin nawa shine sunan shi Harisu Daɗin Kowa, ko kuma ku sa Abdallah Hassan. In dai kuka sa, insha Allah zan yi.
Za a ganka kenan. To gaskiya ne, ka ce kowa ma ya following, za ka yi wannan kenan.
Gaskiya ne, kowa ya follow.
To yanzu misali, fina-finan da kai ko yanzu dai ka fi ƙarfi ma zan ce a Daɗin Kowa, ko ba haka ba?
Eh, gaskiya.
In dai mai kallon Daɗin Kowa ya san fuskar nan, wannan shine Harisu yaron goga mai sai da wiwi, kuma almajirin malam na ta'ala.
Gaskiya.
To ai gashi yanzu kuma mun zo mun same ka fes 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 fes, ya aka yi haka to?
Ai
Ina wannan ɗin naka yake, me yake da suna?
Roba bara.
Robar barar taka.
Eh, ita tana nan gefe an ajiye. Sannan kuma
Yanzu ba akan aiki ake ba kenan.
Eh, ba akan aiki ake ba. Sannan kuma da yake su can in dai za mu yi aiki ne ana mana makeup ne, wasu in suka gan mu a zahiri sai su ce mun canza haka. Da Daɗin Kowa da yanzu physical kenan ba ɗaya muke ba. Can ne ana mana makeup haka sai a shafa mana baƙi, sannan kuma muna da acting ɗin wahala ne, shi yasa.
Dole za a canja muku yanayi da kamanni.
Gaskiya ne. Sannan kuma akwai wa'inda Yanzu dai an ji mu shiru gaskiya a Daɗin Kowa.
To yanzu
Wasa farin girkin nan tunda aka da ba mu fito ba, amma soon insha Allah muna hanya za mu dawo. Labarin ne kawai bai zo kanmu ba, amma ƙiris ya rage.
To Allah ya bada sa'a.
Muna nan hanya. Amin.
Kun kusa bayyana kenan.
A mun kusa bayyana, da ƙarfin mu za mu bayyana. Saboda kun san ram aka yi da mu, kuma har yanzu ba mu samu wanda zai belin mu ba, amma kuma ana nan ana shirye-shiryen yadda za a yi.
Yanda za ku bayyana.
Insha Allah.
To Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya shige gaba.
Amin, amin. Amin, amin.
To yanzu wani farin ciki ka da tashar DZ Hausa TV suka zo suka same ka suke ma interview?
Gaskiya dai ina matuƙar godiya kuma ina farin ciki da DZ Hausa TV suka same ni suke min interview. Don haka ina mai jan hankali da mutanenmu da 'yan uwa da abokan arziki Kowa da kowa, domin ya garzaya ya je ya yi subscribing a tashar DZ Hausa TV, sannan kuma ya danna ƙararrawa yadda da zarar sun saki wannan Sababbin videos ma haka da fina-finai da waƙoƙin soyayya da na nishaɗantarwa da na faɗakarwa da dai sauransu, duk wani shirye-shiryensu za su yi alerting ɗinku domin ku je ku kalla.
Kowa da kowa. sabon bidiyo. To mun gode Harisu na cikin shirin Daɗin Kowa. Allah ya bar girma tare da ɗaukaka, ƙaramin su babban su.
YC guy ba?
Eh.
Na gode sosai.
Shi batti ne ya zo ta yi murna, ta yi murna da auren sunna. Ga mutan gida suna ta yi murna, Ahmad ta ango yana murna, ga amarya Asabe tana murna. Ku zo mu je gidan Gambiza.
Asabe ‘yar jagora amarya, Ahmed yanzu ya zama ango. Yau biki.
Yawa jama'a, ga Ahmad Safwan DZ, mai DZ Hausa TV, ga kuma Baban Gadda Comedian. Ko ba haka ba, ga kuma jarumanmu.
Hannatu ta cikin shirin Daɗin Kowa.
Kun san ta, kun san wace ita, jaruma ce. To yau an yi hira da ita, ku tafi Baban Gadda Comedian ku kalli wannan shahararriyar hira. Bacin kin kalla ko ka kalla, suka danna masa subscribe saboda ya samu monetization.
Da sanki na saɗan ba.
Ni kwanan kin gama wanke ni, kin yaudare na abar duba.
A kullum ina daɗa kushe ki don ki gane ban da muradin ki. Adawa da sanki ba barki ni Kabiru yau na saka ɗan ba.
Ku kasance da tashar DZ Hausa TV. Yau ma game da wani jarumi bako ya shigo cikin tashar DZ Hausa TV, to don haka ku ji daga bakinsa.
To abin da zan faɗa masoyana yau ba masoyan Jesus Hausa TV, ku ci gaba da kallon Jesus Hausa TV.
Saboda wannan tasha mun yi hira da shi 12n dare, yau za a saki wannan shahararriyar hira. Yauwa, kar ku manta.
Kar ku manta, jama'a.
Kun kalla ku danna subscribe.
Yauwa, ku Ku danna ƙararrawa.
Gaya musu sunan naka.
Sunana Awwal, wanda aka fi sani da Taibozo.
Jarumi a masana'antar Kannywood. Ka manta baka gaya masu kallon ka ba.
Allah ya yarda.